Bubakar Garba, wato Papa Post, ya ce wai sam wai good move ne, wai wannan decision da suka take daga Niger da kuma Mali da Burkina Faso wai excellent move ne. Ni da gaske ban gane ba ina zai bi da dalilan shi cewa good move ne. Sai mun ji bakin shi, yana nan tare da mu a wannan lokacin da kai tsaye on Kibla FM. Muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Papa Post Malam Bubakar.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Brother Fuad. Thank you for having me.
Welcome.
Ya iyali?
Muna nan lafiya, ya kuma family? Ina fata suna lafiya.
Family alhamdulillah, mun gode Allah.
Malam Bubakar, gaskiya wani lokaci kaman madubin da kake kallon siyasa da shi yana shan bamba da wanda mu muke amfani da shi. Muna gan wani abu she mu firgita, kai kuma sai ka ce a'a, good move ne. Kaga wannan ECOWAS a body da yakan shi ina ce Economic Community ko of West African State, wa'annan garukan West Africa aka zo tare domin a integrate system economy, zaman tare cikin community, a shiga juna, a yi kasuwanci. Ka gane, hatta ma akwai wani alaman da ake nunawa kan passport na mutanen West Africa da ke gwada haka ma mutanen ECOWAS ne. Ana kuma fama ana so a kawo kuɗi ɗaya da za a yi amfani da shi daga ECOWAS. Shi aka waye gari Niger, Mali, Burkina Faso suka ce sun fita ciki. Wannan wasu suka ce wai wanga integration da ake yi da abin alkhairin da ake so a yi na zaman tare na West Africa wai ya cause Niger da Mali da Burkina Faso ya koma da ƙasashen su baya domin wannan decision da aka take. A Malam Bubakar Papa Post, me kake da shi da zaka fahimtar da mu game da wannan decision da manyan wato wannan ƙasashe suka take, wato sojoji kenan da suke jagorantar wannan ƙasashen suka take, suka cire wato states su from ECOWAS? Go ahead, ka buɗe muna with submission.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Brother Fuad. Ina meka sahihiyar gaisuwa zuwa gare ka, zuwa ga duka jama'a da suke bibiyar mu a kai tsaye a saman Kibla FM, wanda suke nan America da waɗanda suke Europe da wanda suke Canada da wanda suke West Africa, East Africa, North Africa, duka muna ce muku salamu alaikum, muna muku gaisuwa. To, shi wannan bayani da aka kawo na huta na ƙasashen wannan guda uku wanda ake ce ma AES, waɗanda su ne Mali, Burkina Faso da gata da suna da Niger, wannan ƙasashe guda uku sun huta daga wannan ECOWAS ne da dalilin da yasa da suka fita daga ECOWAS, baban za suka fita daga ECOWAS. Kuma na farko, kafin mu fara mu shiga cikin mu tsundumi cikin wannan tantamuna tamu, wace ce ECOWAS, yaushe aka gina ECOWAS? Tunda ka san a komai sai an san tarihin abu, aka ce a san asalin abu. Da farko, wace ce ECOWAS, yaushe aka gina ECOWAS? Tarihin ECOWAS za mu koma. ECOWAS an gina ta ne a 1975, kuma waɗanda suka gina wannan ECOWAS kin sojoji ne waɗanda Niger da Mali da Burkina Faso suna cikin makasudai kashin bayan ECOWAS kin, su ne kashin bayan ta, waɗannan ƙasashe guda uku da suka fita. Ka gani, a Niger akwai General Seyni Kountché, wanda su suka ɗauki takardar suka tafi da ita Abuja, da tsohon president na Niger, Allah ya ji karansu duka, Tanja Mamadu, wanda ɗan Niger suke ce mishi Baba Tanja saboda ɗan kishin ƙasa ne kuma ya ma ƙasa aiki, da Baba Seyni Kountché, duka sun ma Niger aiki. To waɗannan su suka gina wannan ita ƙungiya ta ECOWAS. Ka gane ko, makasudin gina ta shine ya za su yi su haɓaka tattalin arziki da kai kawo na mutane waɗanda suke wannan tsakanin waɗannan ƙasashe na West Africa. Saboda shi aka gina wannan dan a samu haɓaka tattalin arziki da taimakekeniya tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa, da na kasuwanci da na hulɗa hakan ga. Amman babu a cikin wani kundi na tsari na ECOWAS inda aka ce in wata ƙasa ta yi juyin mulki a kai ma wannan ƙasa hari. Babu ko guda. Suna da kundin tsari waɗanda shahi ɗaya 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 har guda guda 20. A cikin duka wannan kundin tsarin su in ka je ka ɗauka, babu ko guda. Kenan a bisa kan doka ma sun taka doka na cewa za su kai ma Nijar hari saboda Nijar ta yi juyin mulki. Kuma wannan ECOWAS kin ta yau da ita da ta jiya wadda su General Seyni Kountché suka gina ba ɗaya ba take da ECOWAS kin wannan wadda a yanzu muke cikinta. Wannan ECOWAS ta yanzu ba ECOWAS ba ce ta baƙaƙen fata, ECOWAS ce ta Turawa.
Wanda Turawa yanzu su ne suke tahe da ragamal wannan ita wannan ƙungiya ta ECOWAS. Shi yasa ka gani al'amura suka sake, saboda an yi ta ne don haɓaka tattalin arziki. To tun lokacin da aka gina ita wannan ECOWAS, sai mu diba aka ce waiwaye adon tahiya, nasarori nawa aka ci a game da shi a ECOWAS da aka gina ta don a haɓaka tattalin arziki na ƙasa na Afirka? Wani tattalin arziki ne yanzu yau shekara 49 da aka gina ECOWAS kenan? Shekara 49 da aka gina ECOWAS, menene aka samu na ci gaba a game da infrastructure bisa kan haraka na tattalin arziki? Kaga babu komai da aka samu yanzu wanda za a ce kaga an yi wani railroad tsakanin waɗannan ƙasashe, an yi waɗansu ababe na industrialization, an yi kamfanin duka da sauransu. Babu komai. Sai Turawa suka zo suka shiga cikinta saboda su ci gaba da sace waɗannan ƙasashe na Afirka. Su suke biyan kuɗin duka na ECOWAS wanda suke budget ne da sauransu, wanda Turawa mulkin mallaka su suke biya, kuma su suke sa su ce ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba. To ka gani kenan, tunda ta fita daga manufarta kenan, ba ta da wani gashi da suna hurumi da a yau za ta fito ta yi wani horin jini a gaban 'yan Afirka. Ita an gina ta ne saboda haɓaka tattalin arziki. Wannan duka da aka yi wannan passport da ake na ECOWAS don ya taimaka ne shige da fice na mutane na waɗannan ƙasashe. 'Yan uwan juna ne daman tun kafin 'yan mulkin mallaka su zo, daman 'yan uwan juna ne mu. Lokacin nan babu wani boda tsakanin Nijar da Nijeriya, ƙasa guda ce. Da Turawa suka zo suka raba wannan ƙasa. Ka gani, babu wani ko a yanzu da.